Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne. Babi na 30. Aisha kuwa gadon Mamma ta haye tana jiran calls ɗin nasa. Sai gashi ya kira video call ta ɗaga. Wannan kallon fa, I'm missing my wife. Wani kalan dariya ta yi tana kallon sa ta ce, "Are you for real, Abi?" I'm serious, Aisha, I need you now. Yau kuma wani kalan wiwi ka sha haka? Yaushe kuma na zama ɗan wiwi, Aisha? O, ni ma tambayar da nake wa kaina kenan, don na ga alama like baka cikin hayyacinka. Joke apart, Aisha. Ina son kasancewa tare da ke, please. Yaushe za ki dawo? I'm really to rectify all my problem. Na san na miki laifi, but I don't know what come over me. I'm very sorry, please, baby. Wani abu mai ɗaci ta haɗiye ta kasa magana, gaba ɗaya brain nata ya daina functioning. Aisha, don Allah ki ce wani abu. Wallahi ni kaina ban san me ke faruwa da ni ba. I'm not myself at all. Daga jiya zuwa yau ina jin kamar wani abu na faruwa da ni. Ki taya ni da addu'a don Allah. Hawaye ne ya taru a idonta. Don Allah kar ki kuka, baby. Wallahi I mean ai na san na aika miki laifuka. Wallahi I mean it. Na san na aikata miki laifuka da dama, amma baki taɓa magana ba. Baki taɓa kai ƙorafi na wajen wani ba. Na gode, Allah ya miki albarka. I'm ready to change for good, please. I'm sorry, come back to me soon, zan nuna miki irin ƙaunar da nake miki. I promise zan baki mamaki. Lumshe ido take ganin abin take tamkar mafarki. Baby, ki dawo please, okay. Ko so kike na zo real na same ki? Murmushi tayi tana share hawayen fuskarta. Gaba ɗaya ya kashe mata jiki da kalaman nasa. Maraice mata yayi, baby na. Sunan ya shiga cikin ran nata. Anya wannan Abi ne kuwa? Haba my baby, please say something. Wallahi zan iya zuwa gobe idan har hakan zai faranta miki rai. Ni ban ce ba. I'm sorry, Aisha. Yau kuma neman magana kake da ni? I swear. Shikenan tunda baki yarda ba. Kashe kira yayi, Aisha ta zauna jigum tana mamakin wannan lamarin. Wai da gaske wannan Abi ne kuwa? Gaba ɗaya brain nata ya hargitse da tunani. Gyara kwanciya tayi tana ta lissafi iri-iri cikin zuciyarta. Da safe ta gama breakfast kenan ta share ɗakin Mummy. Yau gidan nasu shiru babu daɗi. Tana zaune ta ji ana buga ƙofar. Waye ne? Ta faɗa cikin siririyar voice nata mai daɗin gaske, baƙo ne. Buɗe ƙofar ta yi, waro ido tayi tana kallon sa, Abi. Murmushi ya ce, za ki bani hanya na wuce ko a nan za ki bar ni a tsaye? Kaucewa ta yi ta masa gefe ya shiga. Ta kulle ƙofar tana bin sa a baya. Kai tsaye falon Mamma ya shiga, ta bi bayansa, tana shigowa ya ware mata hannu. Sai faman lumshe ido yake yana sauke ajiyar zuciya tamkar ɗan da ya rasa uwarsa. Morning baby na, ya kike? Da ƙyar ta daidaita kalamai ta furta, welcome. Thank you, ya kike, ya haƙuri? Alhamdulillah. Allah ya ji ƙansa. Amin, waye ya faɗa maka? Ya ɗan raba jikinsa yana kallon ta ya ce, tun 8 ina cikin garin nan. Na haɗu da su Baba a can gidan Aunty Maryam, shine suka faɗa min tare za su tafi da su Baffa Malam. Har na faɗa musu yau za mu koma tare. Ware ido ta yi, wai don Allah da gaske kake, Abi? Na miki booking ɗin flight ni dama zuwa na na koma na yi. Ba jiya ka ce min baka da kuɗi saboda ki na nema. I don't know, daga jiya zuwa yau ji nake kamar na rasa wani ɓangare na zuciyata. Gaba ɗaya na rasa uwata. Amma gaskiya baka kyauta min ba, da wallahi da na san zaka taho da na hana ka. Saboda magana kawai ka jawo min cikin danginku. Don't mind them, okay. Ni ban zaci komai ba, I'm okay. Zama ta yi ya jawo ta jikinsa, ita ganin abin take kamar a mafarki. Dama is a surprise visit. But gida na ce masa na taho na zo duba jikin Hajiya ne kuma ta ji daɗi sosai. Taɓe baki ta yi bata ce komai ba don har yanzu bata gama gaskata abin da yake faɗa ba. Fuskar ta ya tallafo suna kallon juna ya cire hular da ke kanta. Nan kuwa gashin kanta ya bayyana wanda ya sha gyara ga ƙamshin turaruka da ke tashi. Gaba ɗaya jikinta ya yi laushi ya saukar mata da wata kasala. Dama ita tana saurin karɓar saƙonni. Abi wanda ya ƙware ta wannan fannin yanzu ba kamar Abi ɗin da ta sani a can shekarun baya ba ne. Tuni ya fara hargitsa mata lissafi. Ya tura bakinsa cikin nata suka fara kissing ɗin juna.
Not in my father's house please Abi. Haba baby, mu kaɗai ne fa cikin gidan. Ba zan iya ba gaskiya. Ta faɗa a kasalance. Nan kuwa ya jawo ta ya rungume ta yana sauke numfashi. Gaba ɗaya kasala ya saukar mata. Babu ɓangaren jikinta da bai taɓa ba. Gaba ɗaya ya gama da ita, ta yi laushi ta langwaɓe masa. Ya ce ta tashi ta fara haɗa kayanta, jirgin 6 za su bi. A shagwaɓe ta ce, gaskiya Abi baka kyauta min ba. Na ce wa Mamma one month zan yi fa. Yanzu gaba ɗaya za ka sa na ji kunya a idonsu. Ki yi haƙuri baby na, bani da option ne. Ni dai ka yi haƙuri ka koma, sai next week zan dawo. A'a please Aisha, ki yi haƙuri. Kin ga Adil ya fara tambaya, na san he is missing you a lot. To na ji, yanzu ka tafi. Anjima idan su Mamma sun dawo sai ka zo. Shi kenan. 3 p.m. Mamma suka dawo. Nan Aisha ta faɗa mata zancen komawa. Mummy ta sauke numfashi ta ce, haka ya faɗa mana da safe. Ni kuwa na rasa ma me zan ce. Irin wannan tafiya babu shiri, babu abin da kika siya na komawa, babu abin da na shirya miki, haka za ki tafi? Mama kar ki damu, ina da komai a can, kuma da su daddawa duk ina da su kuka da su daddawa. To Allah ya kai mu. Amin, yanzu zan fita zan je karɓan saƙona. To a dawo lafiya, ya labarin su Abu ɗin? Kin leƙa musu? Rabu da su Mamma, zan kira barista anjima. Ki je dai ki musu sallama ya fi. To shi kenan insha Allah. Tana fita gidan Anty B ta wuce kai tsaye. Abi kuwa kiran kira kan kira, gaba ɗaya abin ya ɗaure mata kai. Tana zuwa suka fara hira, nan ta shaida wa Anty B zancen komawarta. Murmusawa ta yi ta ce, dama na gaya miki abin har da asiri, da alama dai an samu matsala, aiki ya warware. Don haka yanzu ya kamata ki tashi tsaye a kan mijinki. Yanzu dai kin gane yana son ki ko? Wallahi ni har yanzu na kasa yadda da shi, gani nake tamkar yaudara ce. Nan ta bata magungunanta, ta ce, to anty na gode. Kar ki sake min godiya, an riga an zama ɗaya. Ga wani garin haɗin asuwakin mata ne da aya da ganyen idon zakara, sai nonon kurciya. Tare aka daka su har suka zama gari. Shi ma da madara za ki sha ko nono. Za ki ga rawar jiki da oga zai miki. Ke kuma sai ki fara masa yauƙi kina yanga. Kin gane ai. Aisha dai ta yi murmushi. Na gode sosai. Sun daɗe tana mata bayani kafin ta tashi ta saka tarkacen cikin handbag suka yi sallama ta tafi. Fauza gaba ɗaya ta gigice don ganin lamuranta na taɓarɓarewa. Ga shi Alhaji ya daina bata 'yan kuɗaɗen da take rainawa. Ga Abi ya daina picking calls nata. Ta kasa zama, ga shi har yanzu bata turo kuɗin da malamin ko boka za a ce da ya ce ta tura ba. Kuma tabbas ta fara ganin canjin lamura, komai sai baya yake komawa. Gidan Aisha ta nufa kai tsaye, duk abin da zai faru ya faru. Yau ya zama dole ta masa barazana, ta tabbata zai bata kuɗaɗen. Mai aikinsu ce ta buɗe ƙofa suka gaisa, ta ce, Hajiya da Alhaji duk ba sa nan. Ina suka tafi? Hajiya ta kwana biyu ba ta gari, Alhaji kuma yau da safe ya yi tafiya. To ina ya je? Gaskiya ban sani ba, ya ce dai na kula da gida ya tafi. Shi kenan, na gode. Daga haka ta juya ta koma cikin mota ta zauna, ta buga tagumi. Gaba ɗaya lamarin sun kacame, tana neman rasa komai cikin ƙanƙanin lokaci. Tana zaune cikin mota wasu mutane su biyu suka wuce suka shiga cikin gida. Knocking suka yi, Balki ta buɗe ƙofa suka gaisa. Suka tambaya ina Abi, ta musu same answer irin wanda ta ba Aunty Fauziya. Suka juya suka tafi. Mamaki take ita Balkin, yau kuma me ya faru sai neman Abi ake? Da wanda suka tafi mutane sun kai set four suka zo neman sa, me ke faruwa ne? Ko dai ta kira Aisha ta faɗa mata ne, ko ta kira shi Abi ɗin ta faɗa masa. Don gaskiya hankalinta bai kwanta ba. Ta fara neman Aisha, layin Aisha yayi ringing har ya katse bata ɗaga ba, haka ta haƙura, ta san za ta neme ta idan ta ga missed call. Gidan Mina Fauza ta wuce don gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi a duniya. Gara ta je ta rage time a can ko za ta ji sanyi. Tana zuwa ta zube a falo tana mai da numfashi. Mina ta fito fuskar ta ɗauke da murmushi, ta zauna suka gaisa, ta ce, daga ina haka matar Alhaji? Wallahi kawai yawo na fito, na gaji sosai. Murmushi ta yi, ke dai baki gajiya da fita. Na ɗauka kin tuba kin fara bin umarnin Alhaji ai. Ni har yanzu ba a haifi namijin da zai juya ni ba. Sai dai ni in juya sa don ubansa. To Allah ya sa mu dace. Baki dai haɗu da daidai da ke ba ne shi ya sa. Mina kenan, ai ni wallahi ƙaryan namiji ya ce zai raina min wayo. Wallahi sai ya gane kuransa don ni ba kanwar lasa ba ce.
Allah ya sa dai. Phone nata ya fara ringing, ta duba, Aisha ke kira. Take numfashi ya bayyana a fuskarta, ta yi picking. Mamma ɗina, I really miss you, ya gida? Shiru ta yi tana sauraron sa. Lafiya ƙalau. Duk suna nan ƙalau, ya gidan, ya gajiyan biki? Yau Mamma da su Yasmin ɗina. Masha Allah. Ina labari? Kai haba dai, da gaske kike? A ki ce Abi abin ya motsa, ya kasa jiran ki sai da ya je biko. Jin an ambaci sunan Abi ya sa Fauzi ta tattara hankalinta ta maida wajen Mina, wacce bata san tana yi ba. Sun share mintuna suna waya kafin ta kashe tana murmushi. Ta kalli Fauzi ta ce, kin san me? Aisha ce fa muka yi waya. Yanzu take faɗa min cewa tana zaune yau kwatsam sai ga Abi. Are you serious? Shi Abi Yola ya tafi kenan. Ke ma you amazing, right? Wallahi na ji daɗi don gaskiya ba kowane namiji ne zai nuna maka irin wannan kulawa haka ba. Yanzu dai ya je ya ɗauko ta, tare za su dawo. I'm happy. Dama ban son ta daɗe a can. Taɓe baki Fauzi ta yi, cikin zuciyarta kuwa kamar ta fito fili take ji. Lallai namiji ba shi da tabbas. Duk uban daɗin baki da yake mata ashe ƙarya ce. To amma me ke faruwa ne? Why the sudden change? Allah ya sa dai ba abin har ya fara affecting aikin da aka yi na baya ba. Inna lillahi. Gabanta ya faɗi, yanzu ya za ta yi idan ya rabu da ita? Ya daina ba ta kulawa, shin waye zai ɗebe mata kewa? Waye zai kashe mata kuɗi? Waye zai? Fauzi a firgice ta juya. Fauzi, are you okay? Mm, I'm fine. Haba Fauz, me ke faruwa? Na ga duk kin firgice. Kike tambayar wacce take cikin fargaba. No, I'm fine, I'm fine, babu komai. Sure ko dai faɗa kuka sake da Alhajin naki? Mina ta faɗa tana kallon ta. Tashi ta yi a tsaye tana gyara veil ta ce, kin ga bara na tafi kar ya je gida bai same ni ba. To ki tsaya mana ki ci abinci. No thanks, sai anjima. Thanks for the visit. Har bakin mota ta raka ta sannan ta koma ciki, ita kuma ta kama hanya ta yi gaba. Abu na falo tana kallo, Yasmin kuwa tana ɗaki, abin duniya ya mata yawa. Tunda ta dawo ko kallon inda take barista bai yi ba, bare ya mata magana, ita kuma girman kai ya hana ta zuwa ta masa magana. Gashi gaba ɗaya babu waya a hannunta bare ta kira Anty B ko Anty Sade su bata shawara. Tagumi ta yi inda ta ji muryar Aisha a falo, ta yi kamar ta fito sai kuma ta fasa. Kwanciya ta yi tana kallon saman ɗakin. Abu ta jera kayan taɓawa gaban Aisha tana murmushi ta ce, sannu da ƙoƙari Anty Amarya. Haba Anty Aishu, ni ce kuma da wannan suna haka? Eh mana, ni yanzu na koma ɓangaren yaya. Na zama ƙanwar miji, na bar ku da Yasmin ku riƙe sauran dangantakar. Ina wuni, ya gida, ya su Mammy? Duk suna lafiya, ita ta ce a zo a duba mata 'ya'yan nata. Da fatan dai babu wata matsala ko? Babu komai anty, muna lafiya. Ina Yasmin? Ina ga tana ɗaki, tun safe na kai mata abinci bata fito ba. To bari na duba ta. To anty, sai kin fito. Bedroom nata ta shiga da sallama, can ciki ta amsa, Yasmin dama kina ciki? Mm. Da ganin yadda ta amsa Aisha ta ja bakinta ta yi shiru, ta juya ta ce, ga saƙonki daga wajen Anty B, ta ce a kawo miki. Ni zan koma anjima da yamma. Okay, na gode. Daga haka bata sake magana ba, abin ya yi wa Aisha ciwo. Haka ta juya ta tafi bayan ta fitar da ledan daga cikin bag nata ta ijiye mata. Falon ta dawo ta zauna tana kallon Abu ta ce, yaran suna Islamiyya ko? Eh wallahi, sai anjima za su dawo. To Abu, a yi ta haƙuri, ni anjima zan koma Abuja. Dan Allah ki riƙe yaran nan da mahaifinsu, Yasmin kuma ki yi haƙuri da ita. To anty, insha Allah. To na gode, ni zan tafi. Anty, Allah ya tsare hanya ya kiyaye, sai mun yi waya. A'a, ta wayarsa zan kira. Kina da waya ne? A'a, ta wayarsa zan kira. Murmushi Aisha ta yi, lallai da alama har sun fara sabawa da juna. To shi kenan, sai anjima. Rakiya ta mata zuwa bakin ƙofa kafin ta juya ta koma ciki. To masu saurare, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.